La ilaha illallah.
Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa, sai yake ce musu, Jibrilu mala'ika kenan, Jibrilu bai gushe ba yana yawan zuwa yi min magana akan maƙwabci, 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 ka kyautata wa maƙwabcinka, ka ji tsoron Allah akan maƙwabcinka, ka yi wa maƙwabcinka kaza, ka yi. Jibrilu bai gushe ba yana yawan zuwa ya tunasar da ni dangane da haƙƙin maƙwabcina a kaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai da na yi zaton Jibrilu zai ce min in maƙwabci ya mutu, maƙwabcinsa yana da haƙƙi a cikin gadonsa. Ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrisahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana yawan zuwa yana tunasar da ni dangane da haƙƙin maƙwabci akan maƙwabci, yana yawan yi min maganar maƙwabci, haƙƙin maƙwabci akan maƙwabci, har sai da na yi tunanin Jibrilu zai ce min maƙwabci in ya mutu ɗan uwansa maƙwabci yana cikin masu gadonsa. To amma bai faɗa masa haka ba. Amma dai an kai maƙura wajen yin bayanin maƙwabci, cewa maƙwabci ya kyautata wa maƙwabcinsa. Da haka ‘yan uwa, lalle muna zamantakewa a gidajenmu da maƙwabtanmu. Akwai wani zama da ake yi da ake cewa wai zaman Turawa. Wane bai san maƙwabcinsa ba, maƙwabcinsa bai san shi ba. Wane ba shi da alaƙa da maƙwabcinsa, maƙwabcinsa ba shi da alaƙa da shi. Wance ba ta da alaƙa da maƙwabciyarta, maƙwabciyarta ba ta da alaƙa da shi. Dama su ma masu magana suka ce zaman Turawa. Zaman Turawa ko ba zaman Musulunci ba ne, zaman kafirci ne. Mu a zamantakewarmu ta Musulunci shi ne musulmi yana da haƙƙi a kan maƙwabcinsa, shi ma maƙwabci yana da haƙƙi a kan ɗan uwansa maƙwabci. Wannan haƙƙin shi ne zai sa mutum ya dinga bibiyar maƙwabcinsa ta hanyar duba lafiyarsa, ta hanyar a sallama da shi a gaisa ko a kira shi a waya a gaisa, ta hanyar zumunci, zo ka raka ni kaza ko yi min kaza, irin waɗannan abubuwan da suke ƙarfafa zumunci ta hanyar kyaututtuka da makamantansu. Don haka wannan Musulunci kenan. Duk abin da yake ba wannan ba to ba Musulunci ba ne ba. Domin Musulunci kyautatawa Allah ya yi mana umarni da shi. Kyautatawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da shi. To ba yanda za a yi ka zauna da mutum baka ma san shi ba ko baka damu da shi ba kuma ka iya kyautata masa. Amma duk sanda za ka zauna da mutum kana bibiyarsa, kana neman sa, yana neman ka, kuna tattauna wasu abubuwa, to lalle za ku fahimci wasu abubuwa a tsakaninku. Wane na fi shi ƙarfi ko wane ya fi ni ƙarfi, to ya za mu yi mu taimaka wa junanmu. Wannan shi ne abin da Musulunci ya karantar da mu a kai. Shi ya sa hadisai da yawa suka yi bayani dangane da yanda ya kamata a yi wa maƙwabci. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin uwar muminai Aisha yake cewa mutum ya ji tsoron Allah, mata ku ji tsoron Allah. In mace za ta yi girki a gidanta, Annabi ya ce ko da karfatar akuya, ba karfata ba, kofatan akuya mace za ta dafa a matsayin abin da za ta ci. Annabi ya ce to mace ta ji tsoron Allah ta ƙara ruwa, roman yayi yawa, ko da wannan maƙwabciyar tata ba ta sami abin da za ta kai mata a kofato, wato ta ɗan zuba roman ta kai mata, ta ce ga wani abu a matsayin kyautatawa. Wannan shi ne Musulunci. Uwar muminai Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, kana yawan yi mana magana akan maƙwabciya, maƙwabta, maƙwabta, maƙwabta. To ina da maƙwabta, in na samu wani abu da zan kyautata maƙwabcina, wa ya kamata na bawa? Sai Annabi ya ce aqrab minki baban, wadda ƙofarta ta fi kusanci da ke. To don haka ashe maƙwabta ma kala-kala ne. Akwai maƙwabtan da ya fi kusa, wadda ƙofarta ta fi kusa da taki, wadda ƙofarsa ya fi kusa da taka, shi ya kamata a fara kyautatawa. Don haka haƙƙoƙi kamar yadda hadisai suka nuna kuma da malamai suka yi bayani, akwai haƙƙoƙi suna da maratib har guda uku. Haƙƙoƙin abin nan maƙwabci mataki uku ne. Akwai na farko, akwai na biyu, akwai na biyu wanda insha Allahu za mu ji shi a kusan episode ɗinmu na ƙarshe. Amma yanzu muna yin bayani ne dangane da abin da yake da alaƙa da maƙwabtaka. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Sau uku Annabi ya faɗi wannan kalma. Sahabbai suka ce, waye wannan wanda ba shi da imani? Annabi ya ce, man la ya'munu jarahu bawa'iqahu, shine wanda maƙwabcinsa bai aminta daga sharrinsa ba. Wane masharranci ne, wane mugu ne, wane azzalumi ne, wane ka maƙwabcinsa ya ji cewa ba shi da aminci da shi. Annabi ya ce wannan ba mumini ba ne. Za mu ɗora a episode na gaba insha Allah.
Muhammad